Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ɗaliban jihar Kano masu karantar fannin shari'a sun ƙara shigowa da ƙoƙon bararsu da a taimaka ko bashi ne a ba su su biya kuɗin makaranta domin ana gab da rufewa. A hannu guda kuma gwamnatin tarayya ta ce suna da wasu tsare-tsare masu kyau da suke yi wa likitoci waɗanda suke fita ƙasashen waje domin aiki, wanda suka ce idan har an fara bin waɗannan tsarin likitocin fa za su ji daɗi kuma za su zauna a nan. Shin ko likitocin za su karɓi wannan tsarin su zauna? Za ku ji mu da martaninsu. Ana zargin wasu matan aure da lakaɗawa kishiyarsu duka sakamakon zafin kishin wai mijinsu ya aure ta, har ma suna ce mata mayya. Aka ce inda ranka ka sha kallo, nan kuma wata matar auren ce ta saka wa mijinta guba a abinci saboda ya ƙi taya ta murnar ranar zagayowar haihuwarta. Anya kuwa dama akwai soyayyen nan tun asali? Waɗannan har ma da ƙarin wasu labaran na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani roƙo da ɗaliban jihar Kano masu karantar fannin shari'a suka yi, duba da wani yanayi da ɗaliban masu karantar fannin suka ce sun shiga, musamman waɗanda suka samu admission, wato gurbin ci gaba da karatu a makarantar gaba wanda suke kira da law school. Khalifa Magaji Sa'idu, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban ta ƙasa, 'yan asalin jihar Kano ne, ya yi magana da yawunsu. Ya ce a yanzu karatu ya yi nisa kuma ana gab da rufe portal wanda suke registration, amma kuma ɗalibai da dama a cikinsu ba samu sun biya wannan kuɗi ba. Ya ce saboda kasa biyan wannan kuɗaɗen da suka yi, kullum suna cikin fargaba kuma ba sa samun kwanciyar hankalin da za su shiga aji ma su karatu, ana ta wuce su. Shi yasa suka shigo da kokon baransu ga mahukunta da a shigo a taimaka musu ko don gudun kada su yi asarar wannan admission ɗin da suka riga suka samu mai wahala.
Ban tashin hankali a yanzu karatu ya yi nisa kuma ana dab da rufe portal, wanda ko da mutum ya samu admission in bai biya kuɗi ba shikenan ya tashi a banza, sai dai wata shekarar ya sake nema. Kuma ɗaliban nan da basu biya ba a yanzu, kowa ya san ana ɗan ba su ɗan wani mazauni ne na wucin gadi. To mu babban roƙonmu ga al'umma a wannan gaba shine al'umma da Allah da su taimaka su ranta wa waɗannan ɗalibai. Mu kuma daga ɓangaren mu mun tsaya a matsayin masu lamuni akan wannan kuɗin.
To da fatan dai ya isa kunnuwan waɗanda suke da burin taimakon ilimi dai gishirin zaman duniya, to Allah ya samu dace. Har yanzu dai muna fannin ilimin, inda nan ma dai gwamnatin tarayya ta bayyana matakan da take ɗauka na hana tilastawa likitocin ƙasar nan yin ƙaura zuwa ƙasashen waje. Wannan matakin dai an ɗauka ne don kawo sauyi game da yadda ake tafiyar da al'amuran ma'aikatan kiwon lafiya a duk faɗin ƙasar. Wannan harkar dai wani abu ne da aka daɗe ana ƙorafi a kai. A cewar gwamnatin, tana fatan wannan manufa za ta magance manyan matsalolin da ke tilastawa ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasar nan yin ƙaura zuwa ƙasashen waje. Ƙasar nan dai na buƙatar likitoci a fannin lafiya ƙwararru kuma da dama. Sai dai ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ya shaida wa BBC cewa gwamnatin suna sane da yadda likitoci da ma'aikatan lafiya ke yin ƙaura zuwa ƙasashen waje, musamman ma na Turai, domin samun albashi mai tsoka, kuma su fito da wani sabon tsari. Inda ya ce a yanzu kuma suna kan aiki akan wannan domin a ga likitocin sun daina fita. Cikin tsare-tsaren nasu suka ce idan mutum ya yi aiki a karkara na shekara 2 zuwa 3, za a bashi lambar yabo tare da bashi damar aiki a birni da sauƙaƙa yanayin gudanar da aikinsa tare da bashi ladar aiki. Akwai kuma tanadi na yadda za a bayar da dama ga ma'aikatan lafiya bunƙasa iliminsu domin samun ci gaba tare kuma da basu cikakken tsaro. Ya kuma ce akwai tsarin ban gishiri in baka manda, musamman tsakanin Najeriya da ƙasashen Turai da likitocin ƙasar nan suke zuwa. Sun ce ƙasashen da suke karɓar likitocin ƙasar nan suna so idan har sun ɗauki 'yan Najeriya guda 100, su ma su taimaka su horar da waɗannan 100 kuma su dawo su ci gaba da aiki a nan. Dr. Abdulrahman Ali shine shugaban ƙungiyar likitoci reshen jihar Kano, ya ce idan har an yi abin da ya kamata, su ma za su yi duban da ya kamata.
So muna gani ya dai kamata gwamnati ta ƙara duba a wannan polisin a tabbata an shigar da wayannan abubuwa guda uku da aka faɗa. Wannan shi zai ba wa mutane dama yi cewa to bari in dawo tun da ba inda ya kai gida. Amma idan ba addressing wannan abubuwa guda uku ba, shine yanayin wajen aiki kama daga kayan aiki da yanayin yadda asibitocinmu suke, magana ta social securities irin su tsaro da makarantu na yara masu kyau, sannan kuma sai magana albashi wanda zai kasance yana gogayya da albashi na duk inda ka je a duniya za ka sami irin wannan albashin. So ina tunanin haka mutane za su samu damar dawo.
To aka ce dai lafiya uwar jiki. Mu dai fatan mu samun ingantattu kuma ƙwararrun likitoci a kowanne fanni. Nan kuma shugaban kwamitin dattawa na kasuwar Sabon Gari da Singani ya ce ana sa ran nan da sati 2 masu zuwa za a samu sauƙin kayan abinci. Alhaji Ibrahim ɗan Yara ne ya bayyana hakan, inda kuma ya ƙara da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin 'yan kasuwa sun sauƙaƙa wa al'umma duba da irin wannan hali da ake ciki na ƙunci da takura ga kuma matsin tattalin arziki.
Abin da ya faru yanzu na tsanani ya faru ne saboda dama akwai shi, to kuma sai aka zo aka sake rufe gari wajen kwana 6. Duk abin da yake hannun 'yan kasuwa ƙanana na kasuwa ya ƙare. Saboda haka shi yasa lokacin da aka shigo kasuwa sai aka fito da buƙata gaba ɗaya. Kayayyakin da yake wanda za a kawo a sarrafa ko a sayar a kasuwanni, wannan kwana 6 ko 10 suna can wani guri daban. Yanzu ne ake ƙoƙarin su taho. Albashin da muke so mu yi shine insha Allah wa'annan kayayyaki suna shigowa Kano, abubuwa suna yin sauƙi, saboda za a samu sauƙi a daga cikin wannan tsananin da ake ciki da ikon Allah.
To ai dama Hausawa na cewa a ruwa ake daɗewa ba a wuta ba, kuma komai nisan dare gari zai waye, don haka komai yayi tsanani akwai ranar da duk zai wuce, kowa kuma ya ji daɗi insha Allahu. Allah da ya kai mu lokacin. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta ce duba da mahimmancin kujerar shugaban ƙaramar hukumar shi yasa hukumar ta ayyana naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fom na ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma. Shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya yi wannan ƙarin haske duba da cece kucen da ake ta yi tun bayan sanarwar kuɗin fom ɗin da ya fita.
Farko mun yi la'akari da halin tsadar rayuwa da ake ciki. Na biyu kuma ko a rayuwa ta dan adam duk abu mai kyau ai ba shi da sauƙi. Ba za ka haɗa kuɗin gwal da kuɗin gawayi ba saboda muhimmancin su da kyansu ba ɗaya ba ɗaya ba ne. Kuma yanzu kujerar ciya ma kujera ce mai kyau. Ta fi ta kujerar deputy gwamna kyau, ta fi ta kujerar dan majalisa kyau a halin yanzu. Biyu kenan. Na uku kuma jam'iyyu sun yi ƙorafe-ƙorafe, hakika haka ne. Amma kuma mun na musu kafin mu sa kuɗin fom ɗin nan Kaduna sai da ta sa kuɗin fom. Kebbi haka suka sa. Ku binciki Jigawa, ku binciki Adamawa.
To Allah dai ya ba mu shugabanni na gari masu jin kan talakawa. Ita kuwa kwamitin tsaftace jihar Kano da kawar da gine-gine ba bisa ƙa'ida ba ya gargaɗi masu yin gini a barikin 'yan sanda da ke hauren wanki, kwalli da sauransu da cewa su shiga taitayinsu don kaucewa fushin gwamnati. Shugaban kwamitin tsaftace jihar kuma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare Abdul Muhammad Umar ne ya bayyana hakan ta bakin daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa Alhaji Hamisu Sidi Ali, wanda shine ya bayani a madadinsa lokacin da suke shafa fenti tare kuma da kafe allon hana ci gaba da yin gini a guraren da babu izinin hukumar. Ga zantawarsa da wakilinmu Abba Isa Muhammad.
Inda ga an kafa allo, wato ana jan kunnen jama'a ne na farko kada su ci gaba da abin da suke a wajen. In gini kake ka tsayar, saboda an fahimci cewa baka bi ka'idar da gwamnati ta tanada ba. Eh to a yau mun je filin da ke jikin ma'aikatar 'yan sanda na Kwalli, mun je zone 1 saboda a dakatar da gine-ginen da ake a wajen wanda ba bisa ka'ida ake yin su ba.
Idan aka ci gaba, wannan mataki za ku ɗauka?
A dole akwai mataki da hukuma take da su da dokokin jiha suka tanadar wanda za a ɗauka muddin ba su tsaya da aikin da suke ba.
To wannan kenan. Idan muka tsallaka kotu kuwa, ana zargin wasu matan aure da lakaɗawa kishiyarsu duka sakamakon zafin kishin wai mijinsu ya aure ta, har ma suka ce da ita mayya. Ana dai zargin Fatima Muhammad da kishiyarta Sahura Awwal da Abubakar Awwal da Hassan Awwal da kuma Rahama Awwal bisa tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da gwada ƙarfi da kuma tsoratarwa. An gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe ya karanto musu Mazan suka amsa, ita kuma Fatima da Sahura da ke matsayin kishiyoyin mai ƙara sun amsa wasu tuhumar, sun musanta kuma wasu, amma ita Rahama ta musanta gaba ɗaya. Asali dai mai ƙara maƙotan waɗanda aka yi ƙara ne da suke zaune a Kurna, Barhana, sai mijinta ya rasu, shi kuma mijin Sahura da Fatima ya aure ta. Tun daga nan ne ake samun fitintunu da matan mijin nata, kamar yadda ita amarya Binta Sani ta yi wa kotu ƙarin haske, ta kuma ce har cikin gidanta suka shigo, suka lakaɗa mata duka tare da cewar wai ita maiya ce. Hakan ya sa ta gamu da tsangwama a unguwar. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta yi wa waɗanda suka amsa hukunci nan take, kotu kuma ta yanke wa waɗanda suka amsa hukuncin bulala 20-20 da kuma ɗaurin talala, inda za a kai su makarantar addini na wata 6 kuma za su biya taron naira 40,000 40,000. Su kuma Sahura da Fatima an tura su gidan gyaran hali zuwa ranar 23 ga watan nan da muke ciki domin sake gabatar da su. To Allah ya kiyaye. Aka ce inda ranka ka sha kallo, a nan kuma wata matar ce ta saka wa mijinta guba abinci saboda ya ƙi taya ta murnar ranar zagayowar haihuwarta. Anya kuwa dama akwai soyayyen nan tun asali? Ga dai wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa da za ta bayyana mana yadda wannan abu ya faru.
A ranar 24 ga watan Yuni, mijin matar, wanda ba a bayyana sunansa ba saboda wasu dalilai na sirri, ya sanar da cewa yana da dalilan da zai sa matarsa ta yi yunƙurin sanya masa guba. Ya lura cewa ɗaya daga cikin kwalaben lemon kwalba na Mountain Dew a cikin firij yana da wani launin ɗanɗano na daban, kuma bayan ya kamu da alamun ciwo kamar amai da gudawa, sai ya yanke shawarar duba na'urar bidiyon sa ido, wato CCTV kyamara, wanda ya nuna matarsa tana zuba maganin kashe ciyawa a cikin kwalbar lemon da ta saka a firij. Mutumin ya shaidawa 'yan sanda cewa ya fara lura da wani nau'in ɗanɗano, amma ya yanke shawarar yin watsi da batun. A cikin fargabar rasa ransa, mutumin ya yi kwafin bidiyon da kyamarar CCTV ta ɗauka, ya ba wa wani wanda ya aminta da shi cewa idan ya mutu sanadiyyar gubar ce.
To Allah ya kare mu da mugun ji da mugun gani, domin a rashin sani daman bako yake shan ruwan wanka. Ita kuwa wannan 'yar gayin da nauyinta bai wuce kilogiram 25 ba kacal, tana ƙoƙarin ƙara rage ƙiba. Kaji fa mai sauraro, koya take son komawa? Ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna tafa da labarin.
Budurwar mai suna Baby Tinzi, wanda tsayinta ya kai sentimita 160 amma tana da nauyin kilo 25 kacal, kuma da alama tana da niyyar rage ƙibarta. Budurwar, wacce ta shahara kan abin da take ƙauna a kafafen sada zumunta, ta fito ne daga garin Guangzhou, lardin Guangdong na ƙasar China. A koyaushe tana sanya faifan bidiyon nata sanye da kayan kwalliya don nuna sirantarta ta yanayin jikinta, kuma da alama bata damu da sukar jama'a ba. A galibin bidiyonta, Tinzi tana yin rawa a gaban kyamara kuma ta fito cikin kayan kwalliya, tana nuna sirantar ƙafafuwanta da hannayenta. Amma kuma tana nuna nauyinta akai-akai don bayyana wa magoya baya nauyinta game da yadda take son rage nauyi da ƙiba. Bayan da bidiyon Baby Tinzi ya yi ta yaɗuwa a shafukan sada zumunta na ƙasar China, da dama sun yi tsokacin cewa mai yiwuwa ta kamu da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ne, inda suka ce tana buƙatar agajin gaggawa, har ma wasu suka yi mata laƙabi da "ƙwarangwal na tafiya ko rawa."
Duk wanda ya ce kuma zai kwaikwaye ta, kun san dai Hausawa na cewa ciwon da kare yayi idan ɗan akuya ne sai yanka, sai ai hattara. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ke neman kuɗin magani naira 50,000 da fatan za a taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin magani naira 30,000 da fatan za a haɗu a taimaka musu. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ke fama da karaya tana neman kuɗi naira 21,800 da za ta siya magani da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da Zanira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.